أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Talata, 8 ga watan Sha'aban, shekara ta 1444, wanda kuma shine yazo daidai da 28 ga watan biyu miladiya ta 2023. Insha Allah ta'ala karatu mu littafin Iziya zamu tashi a inda malai yake cewa faslun fi adabi qada'il haja, fasalin da zai karantar da mu abin da ya shafi hukunce-hukuncen biyan buƙata. Inda zaka tsuguna ka biya buƙata, to musulunci bai barka ba sai da ma wasu tsare-tsaren da ake so ka gina biyan buƙatar ka akai, wanda yake tabbatar maka da cikan addinin musulunci da batsewarsa. Har abin da ya shafi fitar ƙazanta a jikinka ma shari'ar musulunci bata bari ba, sai da ta tsara maka yadda zaka biya buƙatarka. Malik yake ce adabu qada'il hajati 14 adaban. Abin da ya shafi biyan buƙatar ka na mutum, kana da dubba da ake so ka kiyaye ɗai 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 har guda 14. Idan za ka yi fitsari ko za ka yi bayan gari, to ana so ka kiyaye wayannan ladubban guda 14. Al'awwalu, na farko, dhikrullahi inda iradati dukhuli qabla al-wusul ila mawdi al-adha. Ana so ka ambaci sunan Allah a lokacin da ka nufaci shiga wajen biyan buƙatar, kafin ka kai gurbin inda ƙazanta take. A nan ababai guda biyu malam ya faɗa a waje ɗaya. Na fari, idan yanzu inda zaka shigan waje ne makewayi, a gine yake, banɗakai ne a gine. Asali a da mutanen da ba su da banɗakai a cikin gidaje irin namun nan, suna ganin wannan wani abu ne kamar ƙazanta, ana girki a can, ana biyan buƙata a can, ba su yi. To sai daga baya ne aka riƙi banɗakai a cikin gidaje. Mutane galibi da suna biyan buƙata ne a daji. Lokacin rana da rana lokacin fitan maza ne, da daddare lokacin fitan mata ne. Ko da hadisin ifk na Aisha tabbatar mana haka. To da haka idan yanzu inda zaka biya buƙatan a banɗaki ne, waje ne makewayi, an kewaye shi, to lokacin da ka zo ka bakin ƙofar banɗakin zaka shiga, anan ake so ka yi addu'ar, ba sai ka shiga banɗakin ba. Dan shi banɗaki ba a so ka ambaci Allah a cikin banɗaki. Akwai riwaya tana haka, da riwaya tana da rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ambatan Allah wajaje guda bakwai, a ciki akwai banɗaki. To amma riwaya tana da rauni, duk da akwai riwaya hasana da cikin Abi Dawud wadda tana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambatan Allah madaukin sarki a banɗaki. To da haka idan zaka shiga banɗakin, in ka zo bakin banɗakin sai ka tsaya ka yi addu'a sai ka shiga. Sannan idan kuma ba banɗaki bane, waje ne hakan nan ƙasa ce fetal, daji ka je ka, a sahara ne zaka biya buƙata, to nan kuma inda ka nufaci biyan buƙata ta kamun ka isa gurbin da ƙazanta take. Misali a filin Allah ne amma can ake biyan buƙatar, can ne wajen da ake tsuguna a biya buƙatar. To kamun ka isa wajen ƙazantar inda ake tsuguna a biya buƙatar, to anan zaka ambaci Allah sai ka isa wajen da ƙazanta take, a can zaka tsuguna ka biya buƙatar ka. Mun gane? To sannan a Zurƙani yake cewa idan mutum ya je wajen da kuma babu ƙazanta, kana tafiya ne a tsakiyar daji kawai sai ka ji kana da buƙatar ka biya buƙatar ka.
To yanzu ya zaka biya, ya zaka aina ka ambaci sunan Allah? Duk inda kake babu kazanta, ƙasa ce kawai hakan nan fili. Eh, to lokacin da ka tsaya kamun ka cire tufafinka, to lokacin zaka yi addu'ar biyan buƙata, sai ka cire tufafin naka. An fahimci wannan? To sannan wasu malamai suka ce idan kuma ka manta, saboda ka saba shiga ban ɗaki, in zaka shiga ban ɗaki zaka yi addu'ar, eh, sai ka manta, sai da ka zo ka tsaya har ka cire tufafinka ka tsugunna sai ka tuna, to suka ce nan ma kana da damar ka ambaci Allah matuƙar wani abu bai fara fita a jikinka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu idan abu na fita a jikinmu mu dinga ambatan, mu dinga magana ma ba ambatan Allah ba. Fa inna Allah yamqutu ala dhalik. Allah madaukin sarki na fusata an ya zanto kana biyan buƙata kuma kana surutu, kamar da ake a ƙauye, zaka samu wani na can, wani na can, amma suna hira suna biyan buƙata. Allah madaukin sarki baya son wannan. Dan haka idan dai abu bai fara fita a jikinka ba, zaka ambaci sunan Allah, babu laifi. Har malamai suna cewa ko da idan mutum zai tara da iyalinsa, ai wani lokaci babu tufafi a jikinsa yake yin addu'a, addu'an Allahumma jannibna shaytan wa janniba shaytana ma razaqtana. Kaga ai babu tufafi jikinka amma kake yin wannan addu'ar. Sannan idan mutum zai biya bukatarsa, ana so ya nisanci idan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai biya bukatarsa, dan Abbas ya ce mukan raka shi, sai mu riƙe masa salkar ruwa, mu riƙe masa sandarsa. Idan muka je wani waje mai nisa sai ya ce to ba ni salkar, mazala sai ya karɓi butar, sai ya tafi da nisa har sai mun daina kallon sa. Sannan mazala zai tsugunna ya biya bukatarsa. Idan kuma ya samu dan wani tarin ƙasa ko bayan wani duhuwa na itacuwa hakan na mazala sai ya shiga bayan sai ya biya bukatarsa. So da wani abu ne da ba ne da zaka so a ce mutane suna ganin ka a wannan yanayin ba, wani abu ne da ba a so a ga mutum a wannan yanayin aiko yawwa sai in ta ɓaci. To sannan malamai suka ce idan banɗakin yana da ƙofofi da yawa, ba akwai banɗakin da zaka samu yana da ƙofa da yawa, wani zaka samu banɗakin su ya kai in ka shiga ƙofar fari wajen wanka ne, ƙofa ta biyu inda ake biyan buƙata, wani kuma zaka samu ƙofar fari dressing room ne, ƙofa ta biyu wajen wanka, ƙofa ta uku wajen tsugunnawa. To yanzu idan ƙofar farkon nan idan ka zo ka koda cikin ba biyan buƙata ake a ƙofar fari ba, ƙofar farkon nan da idan ka shige ta sunan ka shiga ban ɗaki yake a wannan ƙofar farin, a nan zaka ambaci Allah kamun ka shige ta. Ba sai ka je ƙofar da wai ake tsugunno ake biyan buƙata, a ƙofar farkon nan zaka ambaci Allah. A me yasa aka ce mu ambaci sunan Allah idan za mu biya buƙata a falalan daji ko za mu shiga ban ɗakai? Saboda su aljanu da shidanu galibi sun fiye son wajen da yake da ƙazanta, wajen da yake da datti. Da haka da yake gurbin su ne, wajen su ne, to sai aka ce ka ambaci sunan Allah madaukin sarki gabanin ka shiga wajen, saboda ka samu tsaro na shiga wajen. Fa yaqulu, addu'a da zaka yi mali ce sai ka ce bismillahi, da sunan Allah. Al-Azim al-Abadi mai littafin Aunul Ma'bud sharhi Sunan Abi Dawud yake cewa a babin ambatan Allah muna da, a babin bismillahi ya ce muna da maratib guda uku. Akwai wani ambatan Allah da ya zo da bismillahi kamar nan ya dakata. Akwai wanda ya zo da Bismillahir rahmanir rahim. Akwai wani ambatan Allah da ya zo da bismillahi sai a ƙara wani abu a gaba. An gane? Kaman bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Haka akwai bismillahi sannan. An gane? Bismillahi Allahumma jannibna shaytan wa janniba shaytana ma razaqtana. Akwai cin abinci bismillahi, shi babu komai a gaban sa. Akwai wannan bismillahi kaga da wani addu'a a gabanta. Al-Azim al-Abadi sai yake cewa dukkan wadda shari'a ta zo ta tsaya da bismillahi, to kai ma ka tsaya bismillahi, shi yafi dacewa da sunna. Yanzu nan ba za ka ce Bismillahir rahmanir rahim Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, ba fi san haka ba. A sunna an fi son bismillahi ka tsaya. An fahimce ni kuwa? Inda kuma ya zo da Bismillahir rahmanir rahim to kuma ka cika kuma shine sunna. Idan zaka ci abinci wa sammillah bismillahi sai ka fara. Ba a sunna ba ta malamai suka ce abin da yafi dacewa a sunna shine ba a fiye so ka ce Bismillahir rahmanir rahim. A abin da manzo Allah ya tsaye da kai yafi dacewa da abin da Allah yake so.
Ko da ku yin wancan din ba a ce maka laifi ba ne, amma ka tsaya a wanda manzon Allah ya tsaida ka, shi yafi dacewa da manzon Allah ya fi ka sanin Ar-Rahman Rahim da ke gaban. Sai ka tsaya bismillah da sunan Allah. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarin ka, min al-khubuthi, daga al-khubuth shine mazajen shidanu, wal khaba'ith da matayen shidanu. Akwai wani abu da ya kamata mu kula. A Shaukani a cikin al-Awdar yake cewa akwai abubuwan da ɗan adam bai yin addu'a tsakanin shi da Allah maɗaukin sarki, bai yin addu'a tsakanin shi da shi wannan abin kai tsaye sai ya saka Allah. Misali, idan zaka fara karatun Qur'ani, fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan za ka karanta Qur'ani sai Allah ya ce ka nemi tsarin Allah daga shedan wanda yake tsinanne. Aka ce ka nemi tsarin Allah. An gane? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Amma cewa kake Allahumma salli ala Muhammadin. Kai Allah cewa yake wa manzon Allah salati, amma baka cewa salli ala Muhammadin, cewa kai Allahumma salli ala Muhammadin. Shaukani sai yake cewa abin da Allah madaukin sarki da kansa yake yi, kai darajar ka bata kai a ce zaka yi shi kai ma daren da Allah yake yi ba. Sai ka tura wa Allah salatin shi, Allah sai wa manzon Allah. Shi Allahumma salli din, yanzu ka tura Allah salatin shi, Allah zai wa manzon Allah. Haka shedan ya fi ƙarfin ɗan adam. An gane? Yawwa, ya fi ƙarfin ɗan adam. Shi yasa da yake ba za ka iya da shi ba, sai kake nemo agajin Allah, ka sa Allah a tsakani, shi Allah ya baka tsaro daga sharrin shi shedan. Shi saka ce a'udhu billahi, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarin ka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An gane ai? Sai ka saka Allah dan kai din a karan kanka yafi ƙarfin ka. Malamai suka ce haka Allah ya tsara maratib. Shi shedan yafi dan adam, shi kuma mala'ika yafi shedan. An gane? Qadistaksartum minal ins. Aljani shedanu sun fi dan adam, amma su kuma mala'iku sun fi su. An fahimta kuwa? To da yake yafi ƙarfinka ba za ka iya da shi ba, sai aka ce ka sa Allah, shi Allahn ai shi kuma Allah yafi ƙarfin kowa ai. To min al-khubusi, daga mazajen shidanu, wal khaba'ith, da matayen shidanu. Inda zaka shiga wajen su ne, akwai mazan su, akwai matan su, kowanne na iya cutarwa. To amma idan ka ambaci Allah madaukin sarki, babu abin da za su maka. Malam, me yasa aka ce ka ambaci Allah kamun ka shiga? Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwayar Ali bin Abi Talib, manzo Allah yake cewa sitru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam. Manzo Allah yake cewa shamaki tsakanin idan aljani da kuma al'aurar ka kai dan adam idan ka shiga ban daki zaka biya buƙata. Manzo Allah yake cewa idza dakhala ahadukumul khala, idan ɗayan ku ya shiga ban daki ya ce bismillah. Lokacin da zaka shigo ban daki za su na kallon ka su komai na illa suna so su maka. Lokacin da kace bismillah ka shigo ban ɗakin kai addu'a, yadda baka kallon su, su ma ba sa kallon ka. Zaka ci tufafinka, zaka yi komai. Har ma malamai suna cewa akwai ƙaba da ke kama marinan namiji, da marinan namiji zai kumbura ɗin nan. Suka ce akwai na jinya, akwai wanda kuma shafan shidanin aljini a banɗakai suke shafa marinan namiji sai zama ya samu wannan matsala ta ƙaba ɗin. Da haka idan kai ba za su na kallon ka ba. A sannan akwai ruwaya na Aisha radiyallahu anha, kamar da malai faɗa anan, wa yaqulu ba'da al-khuruji, idan ka fito a banɗakin sai ka ce ghufranaka, Allah madaukin sarki gafarar ka nake nema, Allah ka gafarta min, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-aza, godiya ta tabbata ga Ubangiji ya ce ya fiyar da wannan kazanta daga gare ni, wa afani, kuma ya bani waraka. A malamai suka ce me yasa idan ka fito a banɗaki zaka ce ghufranaka, Allah gafarta min? Malamai sun yi magana manya-manya guda biyu. Magana ta fari, wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zikrullah ala kulli ahyanihi, a kowane hali manzo Allah yake na ambatan Allah. Lokacin da ya shiga banɗaki zai dakata da ambatan Allah, idan ya fito sai ya ce ya Allah ka gafarta min.
Dan wannan lokaci da na tsugunna na biya buƙata ta da ba zai yin ambace ka a ciki ba, Allah wannan lokacin ɗauka ban ambace ka ba, Allah ka gafarta min, dan uzuri na ne kai da ban ɗaki ban ambace ka ba. Shi ne ma'anar gufranaka. Mun ji ɗaya. Na biyu kuma wasu malamai suka ce a'a, idan irin godiyar da ya kamata ka wa Allah ya ce alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'aza, godiya tabbata ga Allah da ya tafiyar da wannan kazanta daga gare ni, wa afani ya bani waraka. Irin godiyar da ya kamata ka wa Allah madaukakin sarki wajen ka ci abinci, Allah madaukakin sarki ya sa sinadarai tun daga hannunka wanda za su narka abincin. Shi yasa idan ka taɓa abinci zaka samu wani lokacin ya kwana sai ya yi tsami, musamman hannun mata. Tun daga hannunka Allah ya sa maka abubuwan da za su sinadaran da za su narka abinci. Hakan na harshenka Allah ya sa ma coolant, ya sa ma yawu, ya sa ma sinadaran da za su fara aiki akan abinci. Hakan ne zo kundinka, hakan ne zo tumbinka, ya gama aiki a tace na tacewa, jiki ya ɗauki na ɗauka, wani ya tafi bai tafi babban hanji, ƙaramin hanji, daga nan babban hanji, daga ne ya tafi ya fita a bayan gari. Duk wannan canje-canjen kai duk baka san ana yi ba. Aikin da yake faruwa yanzu a cikin cikkunan mu ba wanda ya san me yake faruwa sai Allah. Tun daga yawunka Allah maɗaukin sarki ya riga ya tsara wasu abubuwa za su fara faruwa akan abincin da kake ci. Gabanin nan tun daga hannunka ya zo yawunka, haƙwaran da Allah maɗaukin sarki ya baka na tauna abinci ma ni'ima ne. Ka tattauna ka tattauna ni'ima ne Allah maɗaukin sarki ya maka. Sannan ya wuce, Allah ya masa wata hanya, a tsakanin hanyar akwai hanyoyi guda biyu, a nan akwai hanyar iska, a nan akwai hanyar abinci. Allah ya tsara abinci zai na wucewa ta hanyar abinci, iska ta hanyar iska. In yanzu da Allah maɗaukin sarki zai sa tsautsayi, shinkafa ɗaya ta shiga ƙofar iska sai ka ƙware. Hakan na zai sako. Allah ya tanadar da maɗaciya tana nan standby, wadda aikinta shine ta dinga ɗigar da hydrochloric acid. Wannan maɗacin ya dinga ɗiga akan abincin da ka ci, wanda zai taimaka digestion yayi sauri, abincin ya narke da wuri-wuri. A hakan nan ya canza daga abinci ya koma secondary glucose, yana primary ya koma secondary glucose. Daga nan jiki ya ɗauka, ya ji sassan jiki gaba ɗaya. Sannan daga nan wanda ba a so, ba a buƙatar sa, jiki bai buƙatar sa. A hakan ma ɓangaren da jiki yake buƙata a ci abincin zai ɗauka. Lokacin da jiki ya wadata za a bar shi a wannan abincin gaban, ba za a ɗauka ba, sai kuma wanda jiki yake buƙata. Haka jiki yake ɗaukan abubuwan da yake buƙata, a saboda girmanka, saboda tunaninka, saboda wahalarka, a zafi da kake sha, a zafi ka fi shan ruwa. To hakan nan ya tafi ya tafi, kuma Allah da sarki ya buɗe ma ƙofa wadda abin zai fita. In lokacin fitansa bai yi ba, ka zo ka ce za ka buɗe ƙofar, abin da yake wajen ya fita, babu ƙofar ma ba ta buɗe ba. Amma Allah ya tsara daga lokacin fita yayi, wani abu zai kwakwalwarka za ta maka alam cewa akwai abin da yake so ya fita, ƙofar ta buɗe ya fita gaba ɗaya. Kuma in ba Allah ba waye zai iya yin wannan? Shi sa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsiruna. A karan kawunan ku ba kwa ganin halittar Allah ne wai? To shi sa wasu malamai suke ganin cewa godiyar da ya kamata ka wa Allah wajen raba ka da wannan ƙazantar, ai ba za ka iya biyan Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imar Allah akan kun za ku ƙirga ta, wallahi ba za ku kididdige ta ba. To manzo Allah sai ce gufranaka. Akwai riwayar alhamdulillahi alladhi sawwaghanihi tayyiban wa akhrajahu anni khabithan. Akwai riwayar na gode wa Allah madaukin sarki wanda ya sa na haɗiye shi yana mai kyawu kuma ya fitar da shi daga jikina yana ƙazanta. Lokacin da kake ci abinci za ka gan shi mai kyau baka kyamarsa, amma lokacin da ya tashi fita za ga ya canza kala. A sannan malam sai yake cewa wala yajuzu dukhulul khala'i, bai dace ba shiga ban ɗaki bi shay'in fihi dhikrullah, da wani abin da yake ɗauke da sunan Allah a jikinsa, kal khatami, kaman zobe. Ba su ka shiga da zobe ban ɗaki saboda garin wankewa in yana hannunka na hagu da sunan Allah a jiki zai taɓa ƙazanta, wajen karan kanshi waje ne na ƙazanta. Wa dirhami, da kuma ƙwandaloli na dirhami, shi ma galibi suna ɗauke da sunan Allah, to shi ma ba a so ka shiga ban ɗaki da shi. Wala yajuzu istinja'u bi shay'in fihi dhikrullah, ba a so ka bi kai tsarki da dukkan wani abin da yake ɗauke da sunan Allah madaukakin sarki. A duk akwai riwaya, amma sai dai hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi ne mai rauni sosai, hadisi na 19, cewa hadisin Anas dan Malik Yake cewa kana idza dakhala al-khala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi shiga ban ɗaki, wada khatimahu, manzala yana cire zoban sai aji. Wannan hadisin yana da rauni ƙwarai da gaske, yana da rauni ƙwarai da gaske. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu da muka sani kamar da mun karanta a Shama'il Muhammadiyya, tambari da ke kan zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Muhammadun a sama, Rasulun a tsakiya, Allahu a ƙasa. Muhammadun Rasulullah shine tambarin zoben Annabi. A jiki haka yake a rubuce. Dan haka sai zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya rubuta wasiƙa yakan yi stamping da wannan zoben. Sannan Imam Ahmad yana ganin cewa tunda ruwaya bata inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya tashi yin a tsarki sai ya cire zobe ba, ba shi ba ne sai ya cire zobe, ya ce in zoben ka yana ɗauke da abu na sunan Allah, lokacin da zaka taba kazantar to ka juya shi da baya. In zaka taba kazantar da nan to zoben ya zama yana bayan nan. In har ya zama ba zai yiwu ka cire shi ka ajiye ba. Da akwai zoben da idan ka kuskura ka cire shi ka ajiye shi, to yanzu wani labari daban zaka samu, ba labarin da ka bari kamar ka shiga ban ɗaki ba. Wani yana nan yana kiwon ka ajiye sace, kana ajiyewa kawai sacewa zai sace. To shi yasa idan kana jin tsoron ka ajiye wani zai sace, to ka shiga da abinka inda sunan Allah yake sai ka juya shi zamanto ta sabanin inda hannunka zai taba na kazanta din. Amma su maganan kuɗi da malam yayi, malamai suka ce in dai kuɗin yana ɗauke da sunan Allah, kuma galibin kuɗaɗe suna aljihun mutane ne, in dai yana cikin aljihunka, to zaman shi a cikin aljihun kaɗai ya sama wa kuɗin sitira, ya sama masa kariya da koda ka shiga ban ɗaki da dirhamin da a jikinsa akwai sunan Allah babu komai. Saboda ba a ganin shi gire-gire kamar haddan ƙwaya da ke kanka ne ko application da ƙwaya da ke cikin wayarka, babu komai zaka shiga da shi ban ɗaki saboda ba a fili yake ba. An tambayi Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin Majmu' Fatawa cewa ya matsayin mutumin da zai je ban ɗaki na so ya shiga ga Qur'ani a aljihunsa, in ya ajiye Qur'anin yana tsoron wani zai iya sacewa, ya zai yi? Yace iya in dai babu yadda zai yi ajiye shi ko littafin da ke ɗauke da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga da shi ban ɗakin aljihunsa, ya riga ya zama larura a nan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ba zai dora maka abin da ba za ka iya ba. Athani, ladabi na biyu na biyan buƙata, an yuqaddima rijlahu al-yusra, ana so ka fara shigar da kafarka ta hagu fid dukuli wajen shiga ban ɗaki, wal yumna fil khuruji wajen fita kuma ka fara gabatar da kafarka ta dama. Kaga duk inda zaka shiga na ban ɗaki zaka samu waje ne na kazanta. To ita kuma kafar dama galibi tana da alaka ne da wajaje na tsafta, kafar hagu galibi tana alaka ne da wajaje na kazanta. To shi yasa idan zaka shiga ban ɗaki tunda wajen kazanta ne sai ka fara shigar da kafar da dama ta hagu ta an yi ta da kazanta ne. Idan zaka fito daga ban ɗakin waje mai tsafta ne to sai ka fara gabatar da kafar dama saboda za ta fito ne waje mai tsafta. Wannan malamai suka ce babu wani hadisi ƙarara da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sa kafar hagu farko da kuma sa kafar dama idan za a fito. Amma sai dai akwai hadisi jami', akwai hadisi mai yalwa. Nana Aisha Allah take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yajibu tayammun, damuntawa na burge manzon Allah fi tanaulihi wajen taje kansa, wa fi tarajjulihi wajen sa takalminsa, wa fi tahurihi hakan nan wajen wankansa, wa fi sha'anihi kulli, tace kai dukkan sha'anukan manzon Allah damuntawa na burge shi. To kuma sai aka samu in ka cire wayannan ababai masu daraja ana yin dama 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 dama, to su kuma hagu fa, to sai aka ce to su kuma wajen kazanta. An gane idan manzo Allah zai shiga ban daki yana fara gabatar da kafar hagu ne, in zai fito sai ka to damanta wannan kuma za ta yi aiki sai ya fito da kafar dama. A thalisu na uku, an yaqdi hajatahu wa huwa jalis, ana so ka biya buƙatar ka a tsugunne. San samu ba a fiye son mutum ya biya buƙata a tsaye ba sai idan buƙata ta kama. A san samu an fi son zaka biya buƙata ka tsugunna, amma idan larura ta zo to babu laifi kana iya biyan buƙata a tsaye. Kamar misali banɗakan da yanzu ake na tafi da gidanka, zaka samu galibi wajen biyan buƙatar dama an tsara shi ne na a tsaye.
Irin banɗakai da zaka samu a lokacin aikin hajji, umara, zaka samu an yi su banɗakai na tafi da gidanka. Idan an gama kawai za a haɗe banɗakan ne gaba ɗaya a je a zubar da su, sai kuma wani lokaci. An yi abin ne da ɗan tsayin mutum kawai, idan yadda zaka sa al'aurar ka ka gama ka yi tsarki. To kaga wannan ya zama yaura, ba zai yi ka ci zaka yi dago ka hau sama ka ci zaka tsugunna ba ko nan an yi abin ne a haka, wannan ka yi a tsaye. An gane? Akwai riwayar na Aisha radhiyallahu take cewa dukkan wanda ya baka labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sarki yayi fitsari a tsaye, tace kada ka karyata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin fitsari a tsaye ba tunda aka fara saukan masa Qur'ani. To wannan ita na Aisha radhiyallahu anha abin da take gani a gida ne. Annabi ka yana cikin gida, a ban ɗakin cikin gida, me ya faru da zai biya zai fitsari a tsaye? Dama babu ai. To amma akwai riwayar da ta zo daga sahabbai da yawa kamar Huzaifa yake cewa, yana cikin Sahih Bukhari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam subata ta qaumin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bolar wasu mutane a garin Madina, fa bala qa'iman, manzo Allah sai fitsari a tsaye. Nan sai malamai suka ce ka kula, yin fitsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a tsaye, ai sai ya ce a bola, subata ta qaumin, bola. Duk wanda aka ce maka waje bola ne, kai ka san dai tsugunnu a wajen akwai tendency zai taba maka tufafinka, ko idan kana fitsarin najisa ta dawo maka, ko kuma tufafinka ya taba najasa, ko na abu dai wanda babu nutsuwa a wajen. To a nan idan aka sami irin wannan larurar, to babu laifin kayi tsarki baya ka biya buƙata a tsaye. Hakan nan suka ce ko da bayan gari, in dai har buƙata na ka tsugunna din ba zai yiwu ba, saboda kafarka da ciwo, gwiwarka da ciwo, bayanka yana ciwo, ba zai yi ka tsugunna din ba, to babu laifin kaya tsaye. Wannan ya riga ya zama larura ai. Ba zai a ce to shikenan tunda ba za ka iya a tsaye ba sai dai ka kwanta kai shi a kwance, lala lala. Za ka yi ne a irin yadda za ka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. A sannan malamai suna da maganganu guda huɗu game da fitsari a tsaye da kuma a tsugunne. Suka ce idan wajen da ɗan adam zai yi fitsari yana da laushi, to ya tsugunna ya yi fitsari yafi. Waje mai laushi irin yashi hakan nan, an gane, waje mai yashi, kaga lokacin da kake biyan kake fitsarinka ai zai na tona rami, da haka ba zai na dawowa ya bata ma jiki ba. To sannan suka ce idan ka samu wajen da shi kuma yana da tauri, to shi kuma idan ka tsugunna kace za ka yi, duk fitsarin zai dawo jikinka. To shi kuma a nan ka ya tsaye shi kuma yafi, saboda haka yin ka a tsaye zai yi nisa kuma tsallen shi ba zai dawo ya taba ka ba. To sannan suka ce idan aka samu waje wadda yana tsaka-tsaki, akwai ɗan tauri kaɗan kuma yana laushi ba sosai ba, suka ce nan kuma yanzu ya rage mutum ya ga a wani ne zai fi masa kwanciyar hankali shi. Nan ma suna ce al'aula ka ya tsugunna shi kuma ya fi. Malam sai yake cewa arrabi'u, na huɗu, an yudima sitra hatta yadnuwa min al-ardi. Ana so ka tabbata cikin sitira, kar ka cire tufafinka, kada ka zanto ka je ka tsaya zaka biya buƙatarka, mutane suna gefe sun taru a gindin bishiya suna hira, kai kuma tun a tsaye ka ƙwaya wandonka da al'aurarka ta bayyana, sannan ka tsugunna. Wannan ba tsarin musulunci ba ne. Idan dai ka san mutane za su iya ganin ka, to ana so ka bari sai ka je ƙasa. In ka je ƙasa sai ka zuge ta zugenka, sai ka tsugun, sai ka zare abin nan tufafin naka, sai ka biya buƙatarka. Babu wani mutumi. Shi yasa ma malamai suka ce dan saboda al'aura al'aura ce, babu wata al'aura na namiji ko ƴa mace face sai da Allah ya mata sitira, sitira guda uku. Sitira ta farko suka ce aka kawo ta ƙasa. Al'auran namiji da mace gaba ɗaya a ƙasa suke. Me yasa ba ka al'aura goshi ba, ba kawo ta ƙirji ba, ba kawo ta baki ba, kawo ta wajen kunne ba, aka kai ta ina? Ƙasa. Ɗaya sitira ne. Na biyu suka ce aka sa ta tsakanin ƙafafuwa, ƙafa ya mata tsaro, ƙafa ya mata tsaro. Kuma sannan aka sa ka ka dinga sanya tufafi don ka rufe ta. Sitirul aura, kamun kai sallah aka ce ka rufe ta, ko da ba sallah za ka yi ba, ba a yadda ka buɗe ta ba. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya buɗe al'aurarsa ya saba wa Allah. Ba a so ka buɗe al'aurarka. Shi yasa Masana suka ce ko mahaukaci ne, mahaukacin da kaga ya fara cire tufafi yana tafiya tsirara, shi a cikin wayannan mahaukatan lasisin safari ne sal. Mahaukata ma kallon mahaukaci suke mar. Duk mahaukacin da bai fara cire tufafi ba to yana da ɗan sauran control, amma duk mahaukacin da ya fara cire tufafinsa yana yawo tsirara, to yanzu wannan mahaukata ma tsaya suke suna kallon shi abun mamaki, ka ga wani mahaukaci. Saboda su suna ganin nashi din shi professor ne, su yanzu suke secondary tunda ba su cire tufafi ba. Da haka shi yasa Allah madaukin sarki ya rufe al'aurar dan adam ta ko ina ya ce a rufe ta. Kuma fitira ce ta Allah da Allah halicci mutane a kai, kawai lafiyayyen hankali na ga dan adam ya rufe al'aurarsa. Duk mutumin da ga yana buɗe al'aurarsa mutane suna kallo, to ya bar fitira. Malamai suka ce ya bar tafarki na hankalin mutane, ya kuma tafarki na haukan dabbobi. Dan dabba ce take al'aurarta a fili cikin kasuwa da koina da koina, kai sai ka zo ka buɗe al'aurarka kowa ma yana gani, ka zo ka tsugunna gaban kwalbati kana fitsari, ka tsugunna kana bayan gari, mutane suna ganin al'aurarka, da kai da akuya mai bambanci ku babu. An gane? Shi yasa dukkan wani abu da zai sitirce al'aura musulunci sai dai ba da kulawa a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga kamar mutum ya leƙo masa gida ta dan hujin ƙofa haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kibiya ya fita, sai ya gudu. Ya ce da na same ka da sai na huda maka ido. Ya ce me yasa aka ce a nemi izini? Ai dan kar a leƙa gidan mutane ne ai. Da haka duk wanda yake ƙoƙarin leƙa ma gidanka so yake ga sirrin gidanka. To yasa shari'a kake ganin ta babba da kariya ta ko ina, ko bacci ba yadda kai babu kaya ba, ko mun zafi. Shari'a ta karantar da kai ka sa tufafinka, ko da mafi aƙalla ka sa dai tufafin da zai rufe maka daga cibiyarka zuwa gwiwarka. Ba a so kwanta wai kana jin zafi ya kwanta tsirara, wannan ya fita a tsarin musulunci. To ana so sai ka je har ƙasa sannan sai ka ɗaga. Akwai riwayar Anas tana cikin Jami'ar Tirmizi, yake cewa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam arada al-hajata lam yarfa thawbahu hatta yadnu min al-ardi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya biya buƙatarsa, manzo Allah bai daga tufafinsa, da yake kaga zamanin zazani suke sakawa, ba yadda mu yanzu da muke sa wando. Duk da zamanin daɗin akwai wandon, amma galibin tufafin Larabawa wancan lokacin shine zani. To da haka manzo Allah sai ya je ƙasa ya tsugunna, sannan sai ya ɗaga zanin nashi ya biya buƙatarsa, ya wanke, sannan kuma ya sauke zaninsa kuma sai ya tashi. An gane? A sannan malamai suka ce yanzu ka kula a zamanin yanzu mutane sun ɗauki wata ɗabi'a ta turawa, ana ganin kaman wayewa ne, musamman a banɗakan kasuwa, banɗakan wajen aiki, banɗakan wajen taro. Yahudanci ko aka kama da ƙarfin tsiya. Za ka samu an yi tsarin, amma tsarin ba shi da amfani. To glass aka yi, an yi glass, face me I face you. Banɗakinka yana ta can daga gabar, daga yamma za ka shigo ka yo gabar, ni kuma daga gabar zan shiga ne na yamma. Tsakanin banɗakina da banɗakinka gilashi ne kawai. Da haka duk abin da na shiga ina yi, in na tsaya ina fitsari, ka tsaya kana fitsari, muna kallon juna. Kuma wani saboda fasikanci da lalacewar tunanin ɗan adam, za ka samu wai bangidan maza ne za su shigo ta nan, bangidan mata ne za su shigo ta can. Wannan ba zina ki so a koyar ba da karuwanci ba. Kowane mutum ne zai yi fitsari, mace tana kallon shi ta yi fitsari, namiji na kallon ta, kai tsammanin za a wani lafiya? Ai ba kuma illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah madaukin sarki ya tsare. Allah ya tsare mu. Na biyar, alkhamisu an ya'tamida ala rijlihi al-yusra. Ana so idan zaka biya buƙatar ka, ka dogara akan kafarka ta hagu. Kenan zaka dan dage kafarka ta dama, nauyinka ya koma kan kafarka ta hagu. Wannan hadisi ne wanda yana da rauni ƙwarai da gaske. Hadisin Suraqa bin Malik yana cikin Tabarani. Manzo Allah yake cewa amarna Rasulullahi sai an nattaki ala al-yusra. Annabi ya umarce mu da mu dogara akan kafan mu ta hagu, wa annan sibal yumna, mu kafa kafan mu ta dama. A Mutal Usaimin an masa tambaya game da wannan hadisin, yace to shi tunda hadisin da yana da rauni, Kusan dukkan malamai sun rawana nashi, suka ce yanzu wannan abu ne da zai koma wajen likitoci. Sai a koma a tambayi likitoci, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta tambayi likitoci. Uthaymin ya ce idan likitoci suka ce eh haka din yafi a babun lafiya, a to yanzu a nan su ne masu fatawa, sai mu ce sami'na wa ata'na. Idan suka ce a haka din ya saba wa harkar lafiya, to shikenan sai a bari, dama hadisin bai inganta ba. An gane? A wasu kuma suka ce galibi idan aka dogara akan kafar hagu aka kafa kafar dama, suka ce galibi mutum yana wahala. Yanzu mutumin da zai tsuguna ya biya bukatarsa ya yi minti 10 yana bayan gari, wani ya shiga sai ya minti 15 bai gama ba, wani sai ya minti 20, sai ka ce tun shigan shi ya zama ya haka, ya karkace akan kafar hagu, ya yi minti 20 zai sha wahala yi, zai sha wahala. Don haka suka ce yanzu musamman mutum ma yana da jiki, tun da hadisin bai inganta ba, sai malamai suka ce yanzu al'amarin yana koma ne zuwa ga kai mai biyan buƙatar. Wanne zai fi maka sauƙi? Ka buɗe kafafunka guda biyu na winka ya zama yana kai 50-50 zai ma sauƙi, eh fa biya wani Allah ba mu sa'a, Allah ya fitar da shi lafiya, shi abin da ya so fita din. A kafar da dama zaka dogara zai fi maka daɗin fita, eh kai ma sai mu ci Allah ya ba da lafiya, Allah ya raba ka da shi lafiya. A kafar hagu ne zai fi maka daɗin fita, eh dogara hagun, Allah ba kai ma Allah baka sa'an fita. An gane ai. Yau wato da haka yanda zai fi maka sauƙi to shine abin da kawai shari'a take dubawa, tunda hadisin bai inganta ba. An tambayi Ibn Baz ya ce hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, mutum kawai zai yi abin da ya fi masa sauƙi ne kawai a babin biyan bukatarsa. Na shida, asadisu ila rabi ashara, malice daga na shida har na 14, an yi farrija baina fakhizaihi. Ana so ka buɗa tsakanin cinyoyinka idan zaka biya buƙata, fitsari zaka yi, bayan gari zaka yi, ana so ka buɗe tsakanin cinyoyinka. Hikimar buɗawan a nan shine saboda kar ƙazantar ta dinga dawowa tana taɓa jikinka. Yanzu idan kana fitsari kafafuwanka a rufe, kaga zai na bin jikin cinyarka yana ƙara sauka jikinka, ko kuma idan yana tsalle ya dinga dawowa yana taɓa ka. To amma idan ka buɗe cinyarka zai samu daman fita cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma yake cewa an yajtani mawdi'i sulba wal ma'a da'ima. Ana so ka kaurace waje wanda yake tsandauri, waje mai tauri, dan mun faɗa ma ɗazi idan kana fitsari zai na dawowa. Sannan kuma wal ma'a da'im, da kuma ruwa wanda yake tsayayye ba mai gudu ba. Idan ruwa mai gudu ne kana yin bayan garin ka fitsarin ka ai zai tafi da shi ai ko? To amma idan ruwa tsayayye ne an hana ka saboda zaka cutar da masu sha, masu wanka, masu amfani da shi. Na ha an yi bala fil ma'ir rakid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani ayi fitsari ko a biya buƙata a ruwan da yake tsayayye. A wata riwaya yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Manzala ce kada ɗayan ku yi wanka, kada ɗayan ku yi fitsari kai a ruwan da yake tsayayye. Kaga najasan na nan daga baya kuma ya ce zai wanka da shi, kazanta ce kan kazanta ko? Ya zama wankan bature, yayi kashi ya shiga abin nan bath basin, da haka ya wanke bayan garinsa a ciki kuma ya wanka da ruwan kashinsa. To kai ma shine mana ka shiga kayi fitsari kuma ka wanka da ruwan fitsarinka, ka shiga kayi bayan gari kuma ka wanka da ruwan bayan garinka. An gane? Da haka da fitsari da bayan gari duka shari'a ta hana yin wanka a cikin ruwa wanda yake tsayayye. To sannan Annabi yake cewa ba ma a cikin ruwan ba, ko da kusa da ruwan, in dai ruwa tsaye ne ko da kusa da shi, ba a so ka je ka tsuguna ka yi fitsari, ba a so ka je ka yi bayan gari. Me yasa? Saboda iska za ta iya kwasan bayan garin bayan ya bushe ta kai ciki, ko kuma idan ka yi fitsari ne gangara ya je ya shiga ciki, da haka ba a so. Wanda yake tabbatar maka da mujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko suka ce da manzon Allah ya hana fitsari da bayan gari a ruwa tsayayye shine ruwan yana zuwa ya zama ya lalace. Mun ji wannan? Ruwan yau da gobe zai kuma ruwan fitsari ai. Idan ruwan fitsarin ya zo ya yi rinjaye akan ruwan, da haka zai kuma ruwan najasa ba? Ɗaya. Abu na biyu kuma suka ji malamai suka ce asali ɗabi'ar mutum tana kyamar abin da ya fita a jikinsa. Yanzu dai zaka samu idan kana mura za ga ganin kaki kana jin sa. A lokacin da yake maƙogwaronka baya damun ka. Lokacin da zokan harshen ka baya damun ka, amma yanzu garin tofarwa sai ya taɓa rigar ka, sai ga ba za ka iya sa hannu ka cire me ka nema an ka ci kukara.
Da haka duk abin da ya riga ya fita a jikin ɗan adam, ɗan adam yana kyamarsa. To lokacin da yanzu fitsarinka ya shiga cikin ruwa, bayan garinka ya shiga cikin ruwa, kai karan kanka yanzu kana ƙoƙarin hana kanka amfani da wannan ruwa, saboda za ka dinga jin kyamarsa. A sannan malamai suka ce kuma abu na uku na illa, duk lokacin da mutum ya fi fitsari a cikin ruwa, ya zo zai yi ibada da shi, wasi wajen wannan ibada ta yi ko bata ba zai dinga damunsa. A ruwan nan fa ne fitsari ko? Yanzu ko wanka za ka yi, kake fitsari sai fitsarin ya tsalle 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 shiga ruwan wankanka, sai ka ɗan ji wani iri kamun kai wanka da shi. To wannan shedan kuma sai samu ƙofar da zai dinga hana ka ibada mai kyau. To yasa shari'a sai ta hana ka dan saboda kada wannan ya dame ka. Malamai suka ce kololuwa ga kuma ƙwayoyin cuta da suke fita a fitsarinka. Ka fitar da wasu bacteria, wasu viruses, wasu fungi, wasu waye ne, duk ka zubar da su a fitsari. Yanzu kuma gashi ka zo ka ɗibi wannan ƙwayoyin cutan ka ƙara watsawa a jikinka, sai a wayi gari ka fara ƙaiƙayi, a ta ƙoƙarin menene wannan, a gagara ganewa, kai a wahale, likitoci a wahale, saboda ka je ka yi wani abin da kai ba za ka iya tunawa ba, amma ashe fitsarinka ne ya zo ya cutar da kai. To shine malam sai yake cewa wa an yughaddiya ra'sahu, idan za ka yi biyan buƙata, za ka yi fitsari ko bayan gari, ana so ka rufe kanka, ka sa hula tam ko kai rawani, ana so. Wannan wasu daga cikin malamai sun ce mustahabbi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun ce ruwaya ta zo game da a lulluɓe kai, a sa hula ko a sa rawani idan za a yi bayan gari, suka ce ruwayar bata inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma Ibn Abi Shayba ya rawaita hadisi a cikin Musannaf daga Abubakar Siddiq, yake cewa ya ma'ashal muslimin, sayyidina Abubakar yana kutuba yake cewa ya ku taron musulmai, istahayu min Allah, ku dinga jin kunyar Allah mana. Fa wallazi nafsi biyadihi, Abu Hurairah ya ce na rantse da rayuwata take hannunsa, inni la azullu hina adhhabu ila ghaidi fil fada'i mughaddiyan ra'si istihya'an min rabbi. Yace ba zan gushi ba in na tafi biyan buƙata ta daji, bana gushewa kaina a rufe saboda jin kunyar ubangijina. Wannan maganar zuwa ga Sayyidina Abubakar Siddiq ruwaya ce ingantacciya. Shi ya ce yana jin kunya ya je tsugunna a daji yana biyan buƙata kanshi a buɗe, ya ce yana jin kunyar Allah, dan haka ku dan rufe kanku mana saboda kunyar Ubangijinku, kuna biyan buƙata, Allah yana kallon ku amma kuna biyan buƙata, haba da kunya ku rufe kawunan ku. Da haka amma a ruwaya zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata inganta, amma zuwa ga Sayyidina Abubakar Siddiq ta inganta. Da haka wasu malamai suka mustahabbantar, kamar da shi nan malam makaranta ya ce mustahabbi ne, amma ba wani abu ne wadda shari'a ta daura mana ba dole, babu. Wala yatakallama illa li muhimmin ka khawfi fawati nafsin aw malin. Ba su idan kana biyan buƙata ka tsaya kana magana, ba su. Sai dai malai ya ce idan kana jin tsoron idan baka yi magana ba za a rasa rai ko za a rasa dukiya. Kaga yaro ya taho yana rarrafe zai fada rijiya, kai kai kai, kai kuma gashi kana ban daki, to a nan za ka yi magana don ceto rayuwar wannan yaron. Ko kuma kaga dukiya za ta salwanta, yaro ya ɗauko briefcase ɗin babansa, ko baban shi ya da a kasuwa da ɗan Allah sarki dubin shi bakwai a leda, yaro ya ɗauko a shana zai cinna na 7,000 ɗin. Akwai matsala babba. Daga ce kai a ƙwace kuɗin nan. Da aka biyan buƙata ma za ka ji ka kasa yi. Eh, musamman sabon kuɗi. Eh ba. Abdullahi dan Umar yake cewa anna rajulan marra ala nabi, wani mutum ya zo wucewa ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wa huwa yabul, Annabi sallallahu alaihi yana fitsari, fa sallama alaihi, sai wa manzo Allah sallama, ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Manzo Allah yana fitsari, falam yarudda alaihi, manzo Allah bai maida masa sallama, saboda in ana biyan buƙata ba a so kai magana. In abu yana fita a jikinka ba a so kai magana. Idan abu baya fita a jikinka wannan babu laifi ka iya kai magana. Wa an yattaqiyar riha, sannan ba ana so kuma ka kiyayi ɓangaren iska. Kada ka zo iska tana korowa daga yamma tana yiwa gabar, ka zo ka tari iska, kaga kana fitsari tana fitsari zai na dawowa ina jikinka ba, to ba a so. Yanzu kaga kana fitsari zai na dawowa jikinka. Hakan nan wal juhura, ana so ka kiyayi kuma yin fitsari a rami. Yin fitsari a rami yana da matuƙar hatsari. Akwai magana da aka samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin fitsari a cikin ramuka. An tambayi Qatada aka ce me yasa shari'a ta hana yin fitsari a cikin ramuka?
Yace saboda ramuka galibi gidan shedanu ne. Da haka zaka je kai fitsari matsala ta same ka. Ka gane? Da haka sai kai fitsari daga nan ka kasa yin fitsarin saboda ka je ka taro kanka wata masifar. A Sa'ad bin Ubada sahabin manzon Allah ne ba? Da yawa daga cikin malaman tarihi suka ce yin fitsari a rami shine sanadiyar mutuwarsa. Da haka ya je ƙasar Sham ya tsugunna zai fitsari, kawai sai ya samu wani bakin rami ya yi fitsari a cikin ramin, yana gama fitsarin ya faɗi matacce. Sa'ad bin Ubada. Ka gani? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa kada a yi fitsari a cikin ramuka. Wal mala'ina thalas, da kuma ababan da idan aka tsine maka akan su guda uku nan zai iya samun ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwaya tara su a ruwaya guda, manzo Allah yake cewa ittaqul mala'ina thalas. Manzo Allah ya ce ku nisanci ababai guda uku da kuwa mutane suka muku tofin alatsina akai zai kama ku. Na farko manzo Allah yake cewa yin bayan gari a magudanar ruwa, da kuma ka zo tsakiyar hanyar mutane ka musu bayan gari, da kuma ka sami inuwar da mutane suke hutawa ka zo ka tsugunna ka musu bayan gari. Manzo Allah ya ce idan masu inuwan nan ko masu amfani da hanyar ko masu ɗiban ruwan nan suka ce Allah ya tsine maka albarka, wallahi tsini wannan ta riga ta kama ka yallaɓai. Allah ya tsine ma albarka. Wa hiya mawadi'u julusin nas, shine inda mutane suke zama, wa turuqatihim, da kuma inda hanyar mutane, wa an yastatira an a'yunin nas, kuma ana so ka kauce idanuwan mutane, wa an yab'uda an masami'ihim idza kana fil fada'i, ana so kuma ka kaurace wa jin mutane idan ya zanto daga ne, in ya zanto a farfaji a fili kake. Da haka ba a so ka je kana biyan buƙata karan fitsarin naka cu ca cu mutane suna ji, ba a so. Ko kuma ka tsaya wata iska tana fita mai kala da mai kara kala daban-daban mutane suna ji, kanka ai ba za ka ji daɗi ba ko? To shari'a ta ce ka ƙaurace wannan wajajen saboda mutuncinka ake kare maka. Arabiu ashara, na 14, wala yastaqbil alqiblata, ba so ka fuskanci alqibla, wala yastadbiraha, ba so kuma ka bata baya. Idza kana fil fada'i, idan ya zanto a fili ne an hana, annabi ya hana, indai a fili farfajiya ne ba a so. Walam yakun fihi satir, kuma babu wani abin da zai katange ka daga alqibla. Abdullahi dan Umar dan ya zo zai yi fitsari ko zai biya buƙata a daji, sai ya gurfanar da raƙuminsa ko ya kwantar da raƙuminsa, sai ya kalli raƙumin ya fitsarin ta ɓangaren da raƙumin yake ko ya biya bukatarsa. Aka ce haka ya ce raƙumin ya zamanto min sitira tsakanin da alƙibla. Amma ba a so ka zamanto kawai kai alƙibla kalla kai tsaye, hurmatul qibla, saboda girmama alƙibla. Amma ka sa sitira dan abin da zai sha makance ka tsakanin kai da alƙiblan babu kuma kana iya yi. Fa in kana fihi satirun fa fi manihi qawlan. Malai idan akwai abin da zai sitirce ka daga alƙibla, akuna bishamaki, katanga ne, garu ne, dabba ce. Malai ce malaman malikiya sai maganganu guda biyu a nan, wal mukhtaru minhum al man'u. Abinda malikiya suka fi zaba shine kar ka yi, shi yafi dacewa. Wa ma filu fil manzili, amma idan a cikin gida ne, wannan ana magana a daji, amma idan a cikin gida ne da yake da banɗaki da makewa, an yi gini an yi komai, fa yajuzu mutlaqan. Malai ce wannan ya halatta kai tsaye kalla alƙibla kai fitsari, ka kalla alƙibla ka bi bayan gari, wannan babu kuma in dai a cikin gida ne da yake da makewayi an kewaye an yi gini. A ni sawa'un kana hunaka satun amla. Malai ce in dai a cikin gida ne ko da sitira ko ba sitira, ai katangar gidan ta ishi ka sitira, da haka babu kuma kana iya ka biya buƙata, kana kalla alƙibla kana bata baya. Kana hunaka mashaqqatun amla. Malai ce ko akwai wahala ko ba wahala, in dai a cikin gida ne katangar gidan kadai ta isan maka ta zanto maka sitira, da kana iya kallon alƙibla ka yi fitsari ka biya buƙata, kuma kana iya kallon alƙibla ka bata, kana iya ba alƙibla baya, a nan babu komai. Insha Allah ta'ala rana ita sai mu tashi a faslun fi nawaqidil wudu, faslun da zai karantar da mawaban da suke warware alwala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.